Mai mahimmanci da ka kawo wannan gari na Rimin Zakara, wanda ke da sassa daban-daban da suka hada da Rimin Zakara unguwar Mai Gari, Rimin Zakara Shangel, Rimin Zakara Dakana, Rimin Zakara unguwar Hamza, Rimin Zakara Masallaci, Rimin Zakara Zango da Rimin Zakara Katsalle da dai sauran yankuna da suke wannan guri, bisa jajantawa al'ummar wannan yanki bisa akasin da aka samu na ɗan Hausini cikin 'yan kwanaki 2 da suka gabata. Da girma gwamna, da izininka, cikin rabin minti za mu kirawo limamin wannan gari na Rimin Zakara, Imam Rabi ya buɗe mana taro da addu'a. Imam.
Gaisuwa ga Annabi.
To, masu kallo da saurare, kamar yadda kuke kallo kuke kuma saurare, kai tsaye muna kawo muku yadda take wakana daga nan unguwar Rimin Zakara da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo a nan birnin jihar Kano Dabo. Yayin da mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ziyarci wannan unguwa a wannan yammaci domin jajanta musu bisa ibtila'i da ya gamu da wasu daga cikin al'ummar wannan yanki a kwanaki 3 da suka gabata kenan, wanda a daidai wannan lokaci mai girma gwamna ya zo domin jajantawa al'ummar wannan.
Yin yana fi kafa da duk abin da Allah ya tsare shi. Dukkan abin da Allah tsaye mai girma gwamna, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara hajiya lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka a kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد ورسول الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله علي العظيم.
Alhamdulillah, mai girma zababben gwamna, cikin minti 1 shi ma za mu gayyaci shugaban karamar kuma Ungogo domin ya jawabin maraba cikin minti 1.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka da alheri. A madadin jama'ar karamar hukumar Ungogo, muna mika godiyar mu ƙwarai da gaske bisa zuwa da aka yi mana ta'aziyya. Mun gode ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah mai da ku gida lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, Your Excellency, muna dan gaggautawa saboda yanayin lokaci na sallah ta matso. A cikin minti 1 again za mu gayyaci wakilin al'ummar wannan yanki, Alhaji Baba Habu Mika'ilu, domin ya gabatar wa da mai girma gwamna waɗannan mutane waɗanda aka zo jajantawa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma gwamna.
Kaga juya za ka, yawwa, sai ka jiyo jiyo to.
Mai girma gwamna, muna maka barka da zuwa da tare da kwamishinoni naka. Yanda ka zo gida nan lafiya, Allah mai da kai gida lafiya. Rimin Zakara tana godiya da mai girma gwamna. Ga matasa nan iya gani naka ne, mai girma gwamna. Baya ga mata nan kala kala da ƙananu da manya, duk naka ne, mai girma gwamna. Kai suke so, kai suke yi. Ka ji kanmu, ka tausaya mana. Allah ya sa ka gama lafiya. Allah ya kare mana kai. Mai girma gwamna, wannan gari namu muna da buƙace-buƙace masu ɗan yawa, kuma mun jima shekara shekaru muna cikin wata ukuba, ba a taimakon mu da ko harkar ruwa ko harkar wuta ko harkar asibiti. Yanzu idan ba mu da lafiya a nan, sai an ɗauki mutum an kai shi Tofa, Allah taimake ka, sannan za a kula da shi. Kafin zuwa Tofa an jigata. Ba mu da wutar lantarki, Allah taimaki mai girma gwamna. Ba mu da islamiyoyi, ga borehole borehole muna da matsala, Allah taimaki mai girma gwamna. Sannan abin da ya fi damun mu, wannan matsala ta garin nan namu shine sila da yasa har muka rasa rayukan yan uwa, ga kuma wanda aka jikkata su. Mai girma gwamna, mun dogaro da Allah, mun dogara da kai. A yi taimako, a dubi al'umma da suke Rimin Zakara, a sa su samu nutsuwa, su mallaki filayensu da gidajensu, mu fita daga cikin wannan fargaba.
Allah sa a gama lafiya, Allah saka maka da alkhairi. Alƙawarin da kai mana gashi ka cika mana, ka ce mana za ka zo, kuma baka yi bacci ba saboda mu, saboda tausayin mu, haka ka kasa zama. Kuma wannan abu da ya faru, aka zo aka kawo wa ma'aikatar ƙasa a rufe, sai daga baya da muka musu bayani sannan suka fuskanci cewar ba a buɗa musu komai ba, ba a buɗa gwamnatin jihar Kano ga abin da ya faru ba. Kuma gwamnatin da ta faru a baya ita ta assasa wannan fitina, ta yi musu survey plan 2017, ta ba wa jami'ar Bayero, kuma muna kotu da su, muna shari'a, amma wani abu ya zo ya same mu. Muna roƙo ga mai girma gwamna tare da 'yan majalisu da kwamishinoni a taimake mu a dubi Rimin Zakara bisa kan wannan hali da muke ciki, musamman ma halin da muke ciki akan muhalli. Nan muka sani, nan aka haife mu, ba mu san ko ina ba. Yanzu kuma jami'a burinta duk wannan mutanen ta kore su, ta mallaki guri, kuma mu babu wata alama ta sa jami'a ta mallaki ƙasar mu. Muna roƙo ga mai girma gwamna, Allah mai da kai gida lafiya, Allah sa ka gama lafiya, Allah sa ka da alkhairi.
To alhamdulillah. Kafin mu je ga jawabin jajantawa na mai girma gwamna, kamar da muka gani a wannan gari, ya zaga gida-gida, kamar da kuka san shi, sunansa His Excellency Abba Gida-Gida. Ya zaga gida-gida na waɗanda suka rasu a bisa wannan ibtila'i, ya jajanta musu. Yanzu kuma gashi a nan yana jajanta wa waɗanda suka ji raunuka da kuma sauran al'ummar gari. To mai girma gwamna ya sha alwashi kuma ya bada umarni nan take gidajen mamatan nan. To masha Allah. Kai tsaye za mu je ga jawabin mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Ayi bayani mana.
Allah ya kare ka. Allah ya kare ka.
Abubuwa ne da in ba su
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ce sai ka zarce daraja Annabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gwamnan yau, gwamnan gobe.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, musamman dattijai da matasa da maza da mata na wannan gari na Rimin Zakara da dukkan al'umma da suka taru a wannan guri, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka, kamar yadda masu bayani suka faɗa, mun zo wannan gari domin mai muku ta'aziyya. Wannan ibtila'i da ya same mu baki ɗaya, har ta kai mun rasa 'yan uwa, yayyi ko ƙannai har guda uku, kuma da yawa sun samu raunuka, wanda ga wasu a gabana wanda su Allah ya nufa suna da sauran kwana, sai dai jigata da aka yi. Babu shakka wannan abu ne mai tada hankali, abu ne na damuwa, abu ne duk mai imani wanda kuma ya san martabar jama'a, wato ba zai iya bacci ban ya ji shi. Kamar yadda na yi jawabi shekaran jiya, na ji wannan abin bayan ma an ma abin ya wuce ma. Kuma da na tara mutane manya wanda ya kamata su bani labari, sai ake gaya min cewa wannan matsala ce, rigima ce wacce ta kusan shekaru 30 ana yin ta, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Tsakanin al'ummar wannan yanki da kuma hukuma wacce take ta Jami'ar Bayero. Wani abu ya tayar min da hankali ƙwarai da gaske, kuma a take na yi ƙoƙarin ɗaukan mataki na yanda yake za a dakatar da wannan tarzoma, tunda ba mu san kuma inda ta ci gaba, Allah ne kaɗai ya san irin rayukan da za a rasa, ko musamman na matasa. Matasan nan da su muke ji, su ke riƙe da ragamar, so da su ne shugabanni na gobe. Da wanda ya shiga ciki da wanda ma yake zaune bai san hawa ba, bai san sauka ba, sai ku ga irin wannan abu ya shafe su. To ina so in sanar da ku, in Allah ya yarda, wannan karan a cikin wannan gwamnati wacce yanzu da na shigo garin nan ban taba shigowa ba.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya gani, sunan garin ma ban taba ji ba, amma na san dai ƙauyuka ne a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ungogo. Amma ku duba yawan al'umma, ku duba yawan masoya, wanda har ga zuciyarsu har tsakaninsu da Allah. Ku duba, kaman ba ma ta'aziyya muka zo ba, kaman ba ta'aziyya muka zo ba. Al'umma sun yi cincirindo, maza da mata, ga yara nan bila adadin. A ce an zo an samu wani abu wanda zai ɓata wa wannan al'umma, ba dai a lokacin mu ba, in Allah ya so. In Allah ya yarda, ba dai a lokacin mu ba. Wannan shine dalili na ce sai na zo na gane wa idona, kuma duk wani aiki ba zai yi ba, in zo da kaina ku ganni in gan ku. Kuma kuma ku yadda kamar yadda na yadda cewa kuna da kima, kuna da mutunci a idona. Ko da haka muna yi muku ta'aziyya, muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwanmu da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. In Allah ya yarda ma suna aljanna. A ɗaya daga cikin gidajen da muka je, mun ga mahaifiyarsa, mun ga matansa, mun ga 'ya'yansa biyu. Wato wata ƙudura ta Ubangiji, dama ca muka mu shigo wannan gari sai mai sallar la'asar, amma inda muka fara zuwa, cincirindo na al'umma a wannan gida, sai muka ce a je a ɗauko mana iyalansa, saboda a wajen mahaifiyarsa ne. Ga alarammomi nan gwani masu ba mu shawara, manyan malamai ne su uku, ga su nan, ga kwamishina na addinin Musulunci, shehin malami ne. Allah cikin ikonsa, a wannan ɗaki a kan tabarmarta muka yi sallar la'asar, muka yi addu'o'i. Kun ga wannan alama ce ta cewa cikin ikon Allah,
Za a yi nasara.
Allah ya karɓi shahadarsu.
So da haka muna yi muku ta'aziyya.
Muna godiya.
‘Yan uwanmu, ƙannenmu,
ya'ya
da ‘ya'yanmu watakila da suka samu raunuka, Allah ya ba su lafiya. Kuma gwamnatin jihar Kano ta yi muku alkawari za ta yi duk iya iyawarta ta tabbatar da cewa an samu maslaha da za ta yi muku kyau.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Kuma ko da ɗan uwa bai maganar yanayin da kuke ciki ba, na shigo na gani, na shigo na gane wa idona. Na tambaya, rijiyoyin burtsatse nawa kuke da su?
Ko ɗaya.
An ce ko ɗaya, wanda ake da su duk sun lalace. Na ga rijiyoyi guda biyu, itace ma aka sa aka gewaye, ɗaya aka sa ƙaya. Hatsarin gaske. Da dare yaro ko yarinya ba su sani ba su a guje su faɗa ga ƙaya, ga kuma tsautsayi, Allah ya kiyaye.
Dan waliyin Allah.
Shine na gaya wa shugaban ƙaramar hukuma, duk irin wannan gurare a zo a rufe su.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ni na gaya masa inda rijiyoyin burtsatse a zo a gyara masa. Kuma nan da 'yan kwanaki kaɗan zan kawo mota za ta zo ta yi muku rijiyoyin burtsatse biyu da tanki da sola wanda kawai za a
Dan waliyin Allah.
Kuma a jiya na kira wasu daga shugabanninku domin na ji ta bakinku, saboda dogaro ga bayani ga wasu jami'ai ba shi bane. In na tsaya na ce sai an bani labari, watakila ba zan san abin da ya faru ko kuma tarihin abin ba. Amma a jiya din na ji. Kuma ɗaya daga cikin abin da suka gaya min, babu wuta wajen shekara 10 kace? 10 a garin nan babu wuta.
Ba transformer.
Ba a bar gurina ba sai da na kirawo babban jami'i na hukumar samar da wutar lantarki. Na ce a zo a duba, a sa muku transformer, wutar lantarki ta zo wannan gari in Allah ya. Ban sani ba ko MD yana nan, gashi.
Eh, MD, ka ji alƙawarin da gwamna ya yi.
Wannan shine mai transformomi, shine mai samar da wutar lantarki a karkara, kuma na ba shi umarni. Saboda haka ga ta ga su nan.
MD, ka cika alƙawari.
A je a yi ƙoƙari a samar da wannan wuta wacce shekaru 10 ba ku same ta ba. Haka na yi magana ta makarantu, yadda za a inganta karatun 'ya'yanmu yara da jikokinmu. Shi ma da gaske nake yi.
Ai ba ka faɗa ba daidai ba.
Kwamiti ɗin da muka sa, in Allah ya yarda, zai zo a duba, kuma za mu zo mu gyara.
Allah ya ja.
Allah ya ba da iko.
Titi da za a zuba burji, a gyara shi a wannan yanayi.
Ko a watanni.
Shi ne nake magana.
A shiru, a saurara.
A gyara titi, a zuba burji, a dandaɓe shi, mutane su fara amfana.
Allahu Akbar.
Wani lokaci kuma a zo a shimfiɗa muku kwalta ma ba za ta Babu asibiti, sai an je Tofa. Za mu sama muku ƙaramin asibiti a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk wannan abin da nake gaya muku, ga dattijai nan.
Alƙawari ne.
Ba.
Babu ƙarya, babu yaudara a ciki. Kuma ai da ba a yi muku ba. Mu ma da muka zo ba mu sani ba, inda mun sani ko wannan ibtila'i bai zo ba, wallahi za mu shigo mu yi. To saboda haka a kwantar da hankali, kowane ma'aikata, kowace ma'aikata kwamishinan ta zai zo, za a duba abin da za a yi in Allah ya yarda. Na sanar da su iyalan mamata duk abin da za mu yi mu taimake su, musamman matayensu, mu sama musu sana'o'i wanda a wannan ƙauye za su dinga sana'a su samu ɗan abin da za su dinga riƙe kansu. Karatun 'ya'yansu gwargwado za mu yi abin da za mu yi. Duk abin da za mu yi za mu yi. Su da suka ji raunuka, dama tuni tun da na ji a shekarun jiya na ce lalle chairman ya zo a tabbatar an kai su asibiti, kuma mu za mu ɗauki nauyin duk maganin da za a ba su, kuma ya gaya min haka. Ko yanzu da kuka ji mai yada labarai zai yi karambani, zai faɗi 'yan abubuwa wanda tsakani da Allah muka yi wa iyalan ba ma so a faɗa domin ba yaudara ba ce. To da haka kowane iyalai mun san matakin da muka ɗauka a kan mu taimake su. Su ma da ba su da lafiya mun san matakan da muka ɗauka na mu taimake su. Sauran al'ummar gari mun san matakan da muka ɗauka domin a inganta rayuwarku gaba ɗayanku. Za mu duba masallacin juma'a ku. Za mu yi muku masallacin juma'a mai kyau. Shi wannan masallaci da za mu yi sadakatul jari'a ne gare su. Allah ya kai musu ladan cikin kabarinsu. Kuma ga liman, duk sallah a ci gaba da yi musu addu'a, a ci gaba da yi wa gwamnati addu'a. Duk wasu fitintunu Allah ya kare. Kuma na yi muku alkawarin in Allah ya yarda za a zo ƙarshen wannan abu, ba za a sake samun sa ba in Allah ya yarda. A ƙarshe ina so na ja hankalinku. Akwai mutane na Allah, akwai shaidanu. Mutane na Allah kullum addu'a suke, Allah ya kare al'ummar musulmi. Duk wani bala'i Allah ya kare, kada ya zo. In kuma Allah ya yi zai zo, mutane na gari addu'a suke, Allah ya kawo shi da sauƙi. Akwai kuma mutane shaidanu iblisai, su kuma addu'a suke, Allah ka kawo fitina. Su jin daɗinsu a yi fitina, a samu tarzoma, a fitar da jini, a kashe 'ya'yan mutane. Suna nan su kuma a ɓangare ɗaya. Kuma abin da nake so in ƙara nuna muku tsakani da Allah, irin waɗannan mugayen mutanen ba za ka samu ɗansa ko ɗaya a nan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Ko makarantun da muke cewa za mu gyara muku, wallahi lazim ba za ka samu ko ɗaya ɗansu ba. Kuma ku je ku bincika, da yawansu 'ya'yansu suna ƙasashen waje. To yana so ku fahimta, a dinga bambancewa.
Wannan ibtila'i ya faru, wasu suna ta ƙoƙarin hura wuta, so suke a sake fitowa a yi ta Allah ba tasu ba. In Allah ya yarda ba a sake. Kuma su da suke so a ƙara zub da jini, in Allah ya yarda a kansu zai ƙare, ba dai a wannan ƙaramar hukuma ba. Muna muku ta'aziyya.
Muna godiya.
Kuma nan da ɗan lokaci ƙanƙani waɗannan shugabanni da muka ce za su shigo, ga dai ɗaya mun kawo, gobe zai zo, jibi zai zo, har sai wuta ta tabbata a wannan gari. Ga kwamishinan yaɗa addinin Musulunci, a zo a kawo taswira. Ni kuɗi ba tsoronsa nake ba, a kawo taswira. Kwamishina, mun ƙalubalanta. Ina kwamishinan ayyuka da gidaje? Gashi. Su biyu za su zo a zana masallaci gwargwadon yadda za a yi sadakatar jariya gare su.
Allahu Akbar. Allah ya karɓa, Allah ya
Ga shi dai kwamishina, ga chairman na ina chairman na, ga shi na Ungogo. A zo a san yadda za a yi a haɗin gwiwa da jiha da ƙaramar hukuma, titin da kuke faɗa wanda na burji ne a yanzu tukunna, a zo a yi shi. Kwamishinan lafiya zai shigo, zai tare, zai gansu. Clinic wanda za a dinga samun a duba marasa lafiya, a ba su magunguna, za a samar da shi a wannan gari. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Honorable Commissioners and other distinguished personalities, especially members of Rimin Zakara community, ulamas, traditional rulers, businessmen and women, youths that have gathered here today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Let me say that we are here for the purpose of condoling you over the unfortunate incidents, clash that occurred between the youths of this community, the management of Bayero University Kano, and the security agencies. This incident occurred about 3 days ago when security agencies were invited by the management of Bayero University Kano to demolish some so-called illegal buildings on illegal plots of land. Unfortunately, the youths who were not informed prior to the arrival of the security forces mobilized themselves and tried to defend their farmlands. And unfortunately, We recorded some incidents. Three young men died on the spot. Many of them were injured. As you can see, some of them, about four of them here. Let me seize this opportunity on behalf of myself and the good people of Kano State to condole with all of you, to also condole with ourselves. Let us also pray for the repose souls of those who died. May Allah subhanahu wa ta'ala grant them a Jannatul Firdausi. For those that got injured, we wish all of you quick recovery. And let me seize this opportunity to assure this community that government is going to do whatever it takes to ensure that by the grace of Allah, we curtail this problem, to make sure that this problem comes to an end. I've already set up a committee, high-powered committee, whose membership will be government officials, officials from Bayero University Kano, as well as members and leaders of this host community, Rimin Zakara. They are going to sit down with you, iron out the problems. As I learned, I was made to understand that this problem has been on for the last 30 years. 30 years. And since we came on board, nobody has ever come to inform the governor that there was a lingering problem between the host community and the management of Bayero. We never knew. I never knew. If we had known earlier, we could have found an amicable way of resolving the situation. Now that this has happened, I want to assure you that by the grace of Allah, we will nail it in the bud. Let me also seize this opportunity to appeal to you. There are enemies, people that doesn't have the interest of the state, doesn't have the interest of this community at heart. People that wants to see bloodshed. People that doesn't want peace. They are all over the state. They are all over the country. I want to appeal to all of you not to give them any breath. Don't accommodate them because they are your enemies. They doesn't mean good for you. For somebody to encourage violence, for somebody to come out, misinform innocent people about something that has not been or that has not happened, to encourage people to come out and perpetrate all sorts of crimes. That individual, no matter how highly placed he is in the society, whether a politician, whether a traditional ruler, whoever he is, that man is an enemy of that community, is an enemy of the good people of the state. We don't mind them. We are for you. You elected us. You supported us. And I therefore want to assure you that government, especially this government which you elected, will continue to work for you.
To provide all the necessary infrastructure meant for you. I came, I saw by my naked eyes, and I have listened to your plea. And by the grace of Allah, we are going to address most of the challenges that have bedeviled this community. I've already directed for the immediate supply and installation of a transformer. I've also directed the Commissioner of Health to construct a dispensary for you. And we are going to build a befitting Friday mosque for this community. Most of my commissioners are here. We have also directed the commissioner in charge of works and housing to, in collaboration with the chairman of the local government, mobilize to site to make sure that they construct a befitting feeder road for you. Meanwhile, government is going to take full care of the families of those that departed. I went round, I saw the families. We saw the wives, we saw the children, we saw the mothers. And by the grace of Allah, we are going to assist them in whatever way we can. For those that got injured, we have already directed since that they should be taken to a befitting hospital, to which some of them are here, and Alhamdulillah, I have seen it now, they are recovering. Government is also going to take full responsibility for all the medical bills we are going to pay, and we are going to assist them also in the future. Thank you very much. May Allah bless this community. May Allah bring peace and prosperity to Kano State and by extension, the Federal Republic of Nigeria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, a daidai wannan gaba muka zo ƙarshen wannan taro, kansilan wannan mazaɓa zai rufe mana taro da addu'a.
Salati 10 ga Annabi. Allah ya saka gwamna da alkhairi, Allah ya kai gida lafiya ni da jama'arsa. Allah kuma ya kiyaye faruwar wannan abu nan gaba. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Umar lafiya baya fa.
Sai kai takwas insha Allah.
Sorry.
Godiya muke gwamna, Allah maimaita ma gwamnati. Godiya muke gwamna. Allah maimaita ma gwamnati. Abba mun gode.
Ka daina dukansu, ka daina dukansu.
Wallahi gwamna, zakara ta zama taka.